Ƙungiyar masu horaswa na ƙwallon ƙafa a jihar Kaduna ta shirya taron ƙara juna sani da ilmantar da masu horaswa a matakin karkara na kwanaki 2 na wannan shekarar, da nufin ilmantar da su akan sabbin dabaru na horar da 'yan wasa domin ci gaba harkan wasan ƙwallon ƙafa a matakin karkara a faɗin jihar Kaduna. Wannan taron ilmantarwa mai taken "Inganta aikin masu horaswa da kuma abin da ake buƙata domin inganta aikin" ya gudana ne a Rimi College da ke Kaduna, da ya tattaro masu horaswa daga matakai daban-daban a sassa daban-daban na jihar Kaduna. Taron horaswan an koyar da masu horaswa akan muhimmancin tabbatar da kula da 'yan wasa da kuma kawo ɗauki na gaggawa a cikin fili, da rage irin samun rauni a lokacin ɗaukar atisaye da kuma wasanni, wanda Lawal Abbas Abiola ya jagoranci gabatar da lacca a kai. Da suke jawabi a lokacin taron, waɗanda suka jagoranci wannan ƙarin ilimi, tsohon mai horaswa na ƙwallon ƙafa a cibiyar wasanni ta ƙasa da ke Legas, Coach Lawrence Mamman Das, da kuma tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kaduna United da kuma Ranchers Bees FC, Jeji Alhassan, har ma da Coach Labaran Baba, sun bayyana wannan taro a matsayin mataki mai kyau wanda zai inganta ƙwarewar masu horaswa da kuma bunƙasa ƙwallon ƙafa a matakin karkara a faɗin jihar Kaduna.
Amfanin wannan training da muke ma coaches shine su koya wani abu, su je su koya ma yaransu, so that yaran su koya abin da ya kamata su yi a filin ƙwallo kuma su samu cin nasara.
Daya, ball control; biyu, passes; uku, positioning. Ka yi position mai kyau inda za ka karɓi ƙwallo. To ka gani, in baka yi position mai kyau ba, kaga club din za su ci gaba da cin baya. Ko a World Cup din ma muna gani, mu da mun yi courses din, muna gani wasu lapses da yawa a World Cup at that level ma, to balle mu a nan.
Irin wanda suke koyar da su, wanda aka kawo nan suke koya musu, manyan masu koyarwa ne a ƙasa gaba ɗaya.
Tun da farko, shugaban ƙungiyar masu horas da ƙwallon ƙafa na jihar Kaduna, Coach Haruna Ahmad, ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da ilmantar da masu horaswa na tabbatar da ganin sun bi hanyoyin da ya kamata domin inganta ƙwarewar aiki.
Mun shirya ne saboda mu koya wa mu na jihar Kaduna yanda tsarin abubuwa yake tafiya yanzu, modern football yake ta modern tarin yake tafiya, saboda mu cire su daga cikin talauci, jahilcin abubuwan da suke yi ba daidai ba, ga abin da ake yi daidai.
Wasu daga cikin masu horaswa sun bayyana taron a matsayin babban dama a gare su na samun sabbin dabaru na horaswa.
Wannan bita da aka ba mu na kwana 2, gaskiya sai dai mu ce mun gode ma wayannan shugabanni da suka haɗa wannan bita, saboda da yawan mu coach da suke coaching grassroots, akwai wasu abubuwa wanda basic ne wanda ba mu sani ba. To kaga yanzu mun samu wani ilimi wanda za mu je mu ƙara koya ma su ɗaliban namu da suke ƙarƙashin mu.
Wannan training din, a matsayina na mace, in mun yi shi ina ga zai taimake sauran mata irina, su ma su fito suna zuwa irin wannan, kamar wannan training din, irin wannan seminar din, domin su ma nan gaba su zama kamar coaches. Mu ma ai muradin mu shine nan gaba mu zama coaches da za mu koyar da wasu. So in sun gamu muna haka, su ma ko mun gayyace su, za su iya su zo su yi tare da mu.
Ana sa ran wannan taro zai bunƙasa ƙwazon masu horaswan da kuma ƙara musu ilimi akan dabaru daban-daban na horaswa da kuma shugabanci a tsakanin 'yan wasa, domin horar da zakakurin 'yan wasa da kuma ba da gudunmawa wajen bunƙasa harkokin wasanni a matakin karkara a jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya.